Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da haɗuwa da ku a wannan rana ta 5 ga watan Mayu na shekara ta 2022. Rana ce ta musamman ga miliyoyin 'yan Najeriya da ake tunawa da alhinin mutuwar marigayi shugaba Umaru Musa 'Yar'aduwa. Kuma domin duba yadda rayuwar tasa ne take, ya sa muka gayyato muku wato mai ɗakinsa, Hajiya Turai 'Yar'aduwa, wadda yanzu haka muke tare da ita. Your Excellency, barka da shigowa cikin wannan tattaunawa.
Barka ka dai.
Ya muka ji da haƙuri?
Alhamdulillahi.
Kamar ku a gare ku, wane ne shugaba Umaru 'Yar'aduwa?
To, alhamdulillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Allah ya ji kan Matawalle. Mu a wajen mu, Umar Musa 'Yar'aduwa mutum ne bawan Allah wanda bai da yaudara kuma ba sa a yaudare shi. Kuma mutum ne mai tsananin ƙauna da tausayin iyalin shi da kuma talakawa.
A cikin halayensa da kika bayyana yanzu, kamar wanne ne kuke begensa haka?
To, mu as family nashi muna begen shi saboda mutum ne mai wasa da dariya da raha. Zai shigo gida yana dariya, zai wasa da dariya da mu da jikokin shi su zagaye shi suna ba shi labari, yana wasa yana dariya. Sannan kuma mutum ne mai tsananin kula da harkar iyalin shi. So duk sanda wani abu ya tashi wanda inda yana nan za mu ga ai wani abu ba zai faru ba, ko kuma immediately zai take action. To duk sanda abin ya faru za mu tuna da shi, za mu ji to inda marigayi na nan haka bai faru ba.
Idan ranar 5 ga wata ta yi ɗin nan da ake wurin shekaru 12 da suka wuce haka, kamar duk irin wannan ranar, ku a matsayinku na iyali me kuke bacin abin da 'yan Najeriya suke yi?
To, mu ba mu muna tuna shi a ko da yaushe, a kullum. Ni da ma na buɗe ido na shi nike tunawa a rayuwata, saboda yanzu haka gadona ma hoton shi ne. So tun ina ƙarama na tashi da shi, ban san kowa ba shi na sani. So ni ba ni da wata rana ta specific rana da zan ce wai ina tuna shi. Ni kullum zamana a rayuwata yana a cikin raina. Amma abin da muke tuna a wannan rana shine kuma muke jin daɗi yadda 'yan Najeriya ke mashi addu'a kuma ake faɗa halayen shi na gari. To wannan rana muna jin daɗi. Amma mu a 'yan iyalin shi muna zama ne mai karatun Ƙur'ani. Za mu sauke Ƙur'ani, za mu yi mashi addu'a. Sannan kuma kamar yanzu tun mun fara shiri za mu nemi wasu abubuwa, kamar mu ce inda ake neman borehole za mu je mu gina, inda ake islamiyya za mu je mu gyara, ko kuma mu biya kuɗin malamai, mu ce to Allah ya kai mashi ladai.
Wato
Ko kuma mu sayi abinci da yawa mu ba da, a rarraba a ba mutane su ci su yi mashi addu'a. Amma ba mu zama wai mu wani ko biki ko wani ba, muna zama mu mashi addu'a ne kawai.
To Allah ya gafarta masa.
Amin ya Allah.
To Hajiya, kamar za ki iya tuna magana ta ƙarshe da kuka da marigayi?
To wannan alhamdulillah, wannan tsakanina da shi ne. Bai kamata in faɗe shi ba a abin nan. Amma dai abin da zan iya ce maka shine Matawalle ya mutu yana mai farin ciki yadda iyalin shi suke kula da shi. Sannan kuma ya mutu da ƙudurin taimaka ma talakawan Najeriya. Ko da yaushe wannan yana na san yana a ran shi. To dama kuma duk mutum ba wanda zai mutu baya da guri. To ɗaya daga cikin gurin da Matawalle ya mutu da shi shine gyaran Najeriya.
Shekarunsa na ƙarshe ya ƙare su ne wurin hidimtawa ƙasa, hidimtawa jama'a. Wanne lokaci yake iya rabawa tsakanin lokacinsa na ofis da kuma wato ku mutanen gida haka, ya za ki bayyana irin lokacin da yake baku?
To in ya taso ofis, dama da ya taso ofis zai shigo gida, bai zuwa ko ina. Da ya ma taso straight falo na ma yake fitowa. Na gan shi ya dawo zai wuce abin shi, sai in bi shi. Bayan ya shirya ya cire kayan da sauran hidimomin shi, za mu sauko ƙasa. In yana da wani appointment shi kenan zai yi, in bai da shi kuma to zai zanna da mu ne.
Kamar marigayi lokacin yana da abokai?
Eh, yana da abokai, duk ba wanda bai da abokai. Yana da abokai da yawa, yana da aminai kuma. Su sun san kansu.
Marigayi wani irin abu ne wanda ku iyalinsa kuka sani wanda al'umma bata sani ba, ta dai san shi ne a matsayin shugaba na siyasa?
To, abin da muka sani shine shi mutum ne wanda bai da yaudara. Akwai lokacin da ya fara ya zama gwamnan Katsina. Ana ta cewa bai hidi kwangila, bai bada kwangila, bai bada kwangila ba. Ni har ni kaina sai ce mashi, "Baban gida, me yasa kaga mutane na cewa ka baka bada?" Bai ce, "Turai, ba zan hito in ma mutane ƙarya ba. In ba da kwangila," ya ce, "in na ga dama zan ba yau, sai in shiga gidan rediyo in ce na ba da kwangila daga Katsina zuwa Batsari, daga Katsina zuwa Kano, daga," ya ce, "amma in ba ni da kuɗin da zan yi, mene kenan? Na yaudari talaka na wanda ba zan yi ba." So na san wannan Umaru mutum ne mai gaskiya, mai riƙon amana, wanda kuma bai da wasa. In kuma ya sa kan shi goal ɗin da yake son ya achieve, to insha Allahu Allah ne kaɗai zai iya tsaye da shi sai ya achieve wannan abin da ya yi niyya yi.
Shi dama kamar me ya karanta ne a jami'a?
Ya karanta chemistry, ya yi analytical chemistry, ya yi education. Amma kuma mutum ne mai karatu da yawa, ba subject ɗin da bai karanta, so mutum ne mai son karatu. Yana karatun Ƙur'ani, yana kuma karatun littattafai. Different books haka zaka ji yana da abin nan littattafai da yawa, ba especially kamar na in ce maka gurguzu, saboda shi mutum ne mai son talakawa. So most of the time zaka gan shi yana karanta irin waɗannan littattafan.
Ma'ana kenan tun kafin ya zama gwamna a Katsina ya fara karanta yadda ake gudanar da gwamnati kenan, duk da cewa shi harkar kimiyya ya karanta.
Eh, haka.
Haka.
Kuma shi yana da shi yasa ai tun kafin ya zama gwamna kaga yayi president na Katsina Student Union. Sannan kuma lokacin da aka zo ana siyasar NPN da PRP, duk da marigayi Matawalle mahaifin shi, Allah ya gafarta mashi, yana NPN, amma shi ganin aƙida cewa marigayi Malam Aminu Kano mutum ne mai son talakawa, mai tausayin talakawa, to sai ya tafi a wajen. Amma ya yi masa campaign, sun ya yi masa mobilizing youth, sun ci zaɓe. Amma da aka zo aka kafa gwamnati aka ce za a bashi mukami, ya ce a'a, shi ya yi ne da niyyar cewa sun ce za su taimaki talaka, in sun taimaki talakawa sun biya shi, amma ba zai shiga gwamnatin PRP ba, baban shi na NPN, ba zai iya yin wannan ba.
Hajiya, wani lokacin idan miji ya zo zai shiga harkar siyasa, wani lokacin mata takan ce kamar ta ɗan ba shi shawara. Lokacin da shugaba marigayi shugaba Umaru Yar'adua ya ƙudurin ya shiga siyasa, kamar ya kuka shawarta da shi?
To, ni lokacin da yake president na Katsina Student Union, ni ma ina cikin board members nasu. So tun muna ƙanana kenan ko, tun ina secondary school, yana president ni kuma ina board member na Katsina Student Union. So kaga tun daga lokacin da muka fara harkar siyasa.
To wato kila tun kafin ma a yi aure kenan ko?
Tun kafin mu yi aure haka. Ina form 2 ko form 3, shi kuma yana university a lokacin.
A makaranta kenan kuka haɗu ma?
A'a, gida to ai Katsina ce, kuma akwai relationship a family ɗin.
Lokacin to kun yi siyasa ne ta makaranta, lokacin da kika ga cewa yana son ya tsaya takara ɗinnan, baki ce masa cewa ana cewa shugabanci in mutum ya shigo siyasa za a dinga cin mutuncinsa, irin wannan abun, baki zulumi baki nuna fargaba cewa mijinki zai shiga?
Ban yi fargaba ba, saboda ba yadda abin da ni a nawa dai na san ba da wani abin da yake boyewa ko wani abin da za a hito a ci mashi mutunci a kan shi. In ka ga mutum na boyewa ko yana wani abu, akwai wani abin da yake boyewa. To ni dai a sani na ban san wani abu na rashin mutunci ko wani abu da za a ci mutuncin Matawalle ba, babu gaskiya.
A saboda haka ana fara maganar takara ɗin kawai kika ce kika ƙara ƙarfafa masa.
Ni amma PRP lokacin gidana ma ake zuwa, lokacin muna nan gidana ake zuwa, har ma ni ina masa typing papers, ina masa printing da sauransu. Shi yasa duk wani babban ɗan APC na son shi. Sorry, NRC.
NRC a lokacin haka.
Sorry, ba NRC ba, mai sunanta? PRP na
PRP, PRP, PRP haka. To Hajiya Turai, kamar a lokacin da marigayi yake rayuwa, wani abu ne ya fi faranta masa rai?
Ba abin da ya fi faranta masa rai ya shigo gida ya gan mu tare, ya zanna da mu, mu ci abinci, ya hira da mu kawai. Ni na jin shine abin da ya fi faranta mashi rai a rayuwar shi.
Idan kuna cikin gida, me ya fi gaya miki abin da zai yi wa Najeriya? Wani irin abu ne ya fi tsaya masa a rai?
Abin da ya fi tsaya mashi a rai a gaskiya magana youth, matasa kenan ko?
Eh, matasa.
Yana da wannan, ya ce ga Turai matasan nan, ga matasa da yawa. In ba a engaging matasan nan ba, akwai za a gaba za a samu matsala. Akwai da muna zanne ya riƙe jikata haka, handbag ɗina. Yake cewa, "Turai, kin ga yan youths ɗin nan da ake muke da su, in ba a yi engaging nasu ba, kin ga wannan jikar taku?" Na ce mashi, ya ce wallahi ba ku iya riƙe ta ku ta waje, fisgewa za a yi. Ya ce kin ga wannan manya-manyan jeep ɗin nan da kike gani? Ya ce to duk masu ita sai sun yi parking, in dai ba a yi engaging youths ba, za su sai sun parking nata gida. Sai ya riƙe rigar shaka ya ce masu shadda kuma, sai ya dariya. Ya ce to sai sun fara sayan yadi, sun fara sawa. Saboda in ka fita za a biyo ka. To ya ce in ma ba a ci gaba ba, shi yasa magana food security. Ya ce in ba a nemi abinci ba sosai a ƙasar nan, kana cikin gidanka ma za a zo, za a shigo a fasa store ɗinka a yi maka wawasan abinci.
Wato kenan kamar a iya cewa ya hango abin da ake gani kenan yanzu a Najeriya.
Wallahi kaman abin nan ya hango, kuma ba ni muna mu kamar mu uku ko mu huɗu ne a zanne wajen lokacin da yake maganan nan. To ya yi saboda haka yake cewa bari a yi dredging River Niger. Ya ce kin ga aka yi wannan za a samu matasa, za su samu aikin yi, sannan kuma za a yi noman rani. Ya ce to in aka samu wannan, in dai an yi engaging youth, ya ce to half na problem ɗin ƙasar nan zai rage, saboda ga su nan da yawa suna da energy kuma suna nan zanne haka nan ba a engaging nasu ba, to za a ko samu matsala.
To a lokacin idan kamar ransa ya ɓaci, wani abu ya ɓata masa rai, kamar ya yake haka misali wurin nuna ɓacin ransa?
To, ni a gida dai bai ɓata rai, amma in kamar a ofis wani abu ya dame ya ɓata mashi rai, in ya shigo gida zai yi ƙoƙari, ni ba zai nuna min ba, zai danne. Amma ni da na kalli huskar shi na san cewa yana da matsala. To harkar ofis ɗin shi ni ban cika shiga ba. So amma a matsayina na uwar gidan shi zan yi ƙoƙari duk yadda zan yi in kwantar mashi da hankali ba tare da na tambaye shi me ke damun ka ba. Amma dai duk yadda za a yi in ga hankalin shi ya kwanta, ya manta da wannan abun, zan yi shi.
Idan kika dubi abin da 'yan Najeriya suke cewa da ke abin da kika sani na dangane da halayensa da rayuwarsa, a iya cewa akwai alaƙa?
Eh, akwai alaƙa. Saboda ai su ma abin da suka gani, su waɗanda ma ke nesa da shi kenan suka ga halayen shi, bare kuma ni da nake kusa da shi. So duk abin da kaga 'yan Najeriya sun faɗa, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne wanda baya son yaudara kuma baya yaudara. In zai baka abu, in zai maka abu zai yi maka, in ba zai maka ba zai ce ba zai yi ba. Shi baya da bai yaudaran mutum ya ce ko zan maka ko zan yi kaza, zan yi kaza amma ba zan yi ba, ba zai yi wannan ba.
A lokacin da kuke a kan mulki, kamar wanne abu ne za ki iya tunawa da cewa ya ba ku ciwon kai a ƙoƙarin da kuka yi na shugabancin Najeriya?
To, alhamdulillahi, lokacin shi dai kaga baya, an ce baya, shi kaga baya dai ba wani halin da zai wanda za a zage shi. Babu. So opponents ɗin sai suka ce to menene za mu yi mashi wanda zai bata mashi rai? Sai aka ce yana son matar shi sosai. Okay, to mu dinga attacking matar shi. In muka yi attacking matar shi wannan abin zai bata mashi rai. To wannan abin in aka yi gaskiya na bata mashi rai. Dan wani abu ne wanda shi ni ban sani ba, shi bai sani ba, kawai za mu gan shi a jarida. Zai zo ya ce, "Turai, ki yi haƙuri, this is the price you have to pay for being my wife."
Wato sai kin ɗanɗana wannan ƙunci saboda
Yau saboda shi ya ƙi yadda ya yi abin da su za su zage shi, so to bari a juyo ta family ɗin shi. Ai an ce yana son matar shi, ya cika son matar shi, to bari a zage matar shi. Kaga ko duk wanda aka zage matar shi ai ba zai ji daɗi ba. Bare kuma a danganta ta da abin da ba ta yi ba ta sani ba ma. Saboda ni harkar siyasa, harkar mulki kwata-kwata ba ni shiga harkar mulkin shi. Ni office ina ma na first lady, in ka ga na shiga office ɗin first lady to aiki nake yi. In ba ni ina gida, home front, ni gida na a gida, to wannan ina nan ina tsaye akan harkar gida, amma magana wani mulki da menene in a'a, ni ba ni cikin wannan gaskiya.
Sai kuma a lokacin wasu suke siffanta ki a matsayin matar shugaban ƙasa mai ƙarfi sosai, da turanci da ake cewa powerful first lady da aka taɓa yi a Najeriya.
Dama ai haka ne, miji da ma ko gidanka ma in matarka ba ku faɗa ba a jin kan kumi za a ce ta ba ta mallake ka, ko ba haka ake cewa ba? So a gida ma, normal gida ma haka yake. In aka ji shiru miji da mata ba a san me ke tsakaninsu ba, menene da respect, yana respect nata, tana respect nashi, ai she is powerful ko?
Ba a jin kanku, shi yasa mutane suke tunanin haka kenan.
Wallahi ni ba to ba mu faɗa, saboda ai ni na riga na san abin da yake so, abin da bai so. Shi ma san abin da nake so, ya san ba abin da ba ni so. To me zai kawo faɗa? Babu.
Wato ko irin abin
Kuma ni ba shiga harkar mulki kwata-kwata. Ni ministers ɗin baba ma ni ban san su ba. Matan dai ina harka da su, matan su ina harka da su, amma mazan su sai na shiga jirgi ma mutum zai zo ya gaishe ni, in ya ga ban gane ba sai ya ce, "Your Excellency, ni ne minista na kaza ko ni ne gwamnan wuri kaza." Ban san shi ba kuma ba ruwana da shi. Akan haka ma ne har takarda ni na sa aka rubuta duk aka kai ofisoshin nan cewa ni ba zan taɓa aikowa in ce wani ya man wani abu ba. In wani ya zo kuma ya ce ni ce, su kama shi. Ina da copies na takardun na yanzu haka a hannuna.
Wato ku ba ku yarda da irin wannan abin da ake zargin wasu ba kenan.
A'a.
Ya iya zane ko ya iya girki ma misali, ko irin waɗannan abubuwa haka?
Ya iya, kuma ya iya games. Ya iya zai tare da yaran shi zaka ga sun zo suna darts, ya iya snooker, yana tennis, yana irin yana dai games sosai, ya iya waɗannan Wasanni, yes.
Eh, haka wasanni. Yawwa, kamar idan aka ce lokacin da baya komai yana hutu kenan, irin waɗannan abubuwan ya fi.
Yana abun nan, ko kuma zai yana tafiya, zai ce, "Turai, zo mu tafi mu zagaya, mu zagaya haka." Daga nan muna bira za mu tafi har mu tafi su House 10 haka, yadda zai miƙe kafafun shi. To yana son wannan. Yana cewa, "Turai, har na ƙagara mu gama shekara 4n nan mu koma normal life ɗinmu, yadda za we are free mu shiga inda muke so mu fita." Sai in dariya in ce, "Ai mun gama shiga inda muke so mu fita."
San kamar akwai wasu shirye-shirye haka da matan shugaban ƙasa suke, kamar a shirye-shiryen da kika yi lokacin a ƙarƙashin ofis ɗinki, har yanzu kamar wani abu ne kike dubawa ki ga ki duba baya ki ji daɗi?
To kamar maganar HIV AIDS, lokacin da muka zo, lokacin nan duk wasu masu AIDS suna ɓoyewa. Shi kuma Oshitumehe, most of abubuwan da yake yana yin su ne a cikin talabijin. To akwai lokacin da na kira shi muka muna magana, na ce mashi, "Ka gani, waɗannan abubuwan da kake yi a talabijin ne. Ƙauyuka ba su da talabijin, amma an fi sauraron rediyo. So bari ya kamata ku mai da wannan abin ta rediyo." To daga nan ma sai muka samu wani, da ni da matan gwamnoni muka yi wata ƙungiya, Nawaka sunanta. Muna zuwa, muka dinga zuwa jiha-jiha, sai mu a tara mama masu AIDS. In aka tara mana za mu masa lecture, kowace da ni da matar gwamna za mu hugging nasu. Kaga an ga mun yi hugging nasu, ana wannan stigma din da ake cewa ba a taba su, ba a menene. Za mu gayyace su.
Hakan akan nuna ma ga hotonki.
Ga mu mun yi yawa, za mu hugging nasu, za mu ci abinci da su. To wannan abin da muka yi ya kawo awareness sosai, kuma aka an maganin kuma aka maida shi free, za su je su anshi magani free. Muka ba su shawara, ku kafa ƙungiyoyi. Suka kafa ƙungiyoyi wanda tsakaninsu ma yanzu kaga suna auratayya a wannan ƙungiyoyin.
Akwai wani kamar ofis da wata sakatariya a Abuja da a lokacin aka so a yi haka a ƙarƙashin kamar gidauniya taki ne haka, da abin bai zo ya kammala ba. Kamar wani ƙarin haske zaki kan wannan?
To akwai asibiti dai da nake na so mu yi ko da na ma dai, amma lokacin marigayi an yi laying foundation stone na wannan. Akwai pledges da yawa da mutane suka yi. To amma ka san in pledges ɗin Najeriya, in mutum ya zo ya ce zai ba da miliyan 10 ma.
Kamar irin alkawari ɗin nan.
Yawa, alkawalin nan. To unfortunately an gama wannan kuma duk kuɗin da aka faɗa wai na baki ne ba na kuɗi ne a hannu ba. Sai marigayi ya zo ya mutu. To kaga ya mutu, waɗannan most of the pledges ɗin sun mutu su ma. Ba mu anshi kuɗin ba. So the only small amount ɗin da muka samu shine waɗansu waɗanda suka ba da a nan. Sai muka sa kuɗin. So da muka diba sai muka ga ai wannan kuɗin ba mu ma fara iya gini da su. Saboda haka sai muka sa kuɗin a fixed deposit account a banki. Sai da suka yi shekara 4. Sannan interest ɗin da muke samu sai mu fara gini da su. In muka bari kuma muka tara muka tara kuma sai mu ɗauko mu gini. To da wannan ne muka ginin wannan wurin da kake gani yanzu. So yanzu mun gama, akwai mutane, asibitoci da yawa da muke negotiating da su, za su zo za mu yi partnering da su. Tunda asibiti ba ka iya yin ta kyauta. Amma mu namu share ɗin muna so mu in aka ko whatever dai aka yi, mu namu share ɗin za mu yi subsidizing maganin mutanen 'yan Najeriya.
Wato a rage farashin.
Eh, waɗanda kuma ba su iya biya za mu ɗaɗɗauko wasu mu biya masu.
Sannan har yanzu wannan abun Har yanzu wannan abin kuna ƙoƙarin ku ga cewa
Ai har gobe ma muna nan muna yi. Amma 'yan Najeriya ba su san how difficult it is ba, saboda kawai an ce eh, an samu kuɗi kaza. To amma kuɗin a baki ne. Kuma ka san 'yan Najeriya, idan Matawalle ya mutu shikenan. Komi ya mutu.
Eh, watakila waɗanda suka ce za su kawo kamar da kika ce ɗin dai ba su samu sun cika alƙawarin da suka yi.
Mun ta bi, mun ta bi, mun ta bi, kawai muka gaji muka ce to abinda da small amount da muke da su bari mu sa su a banki. In muka yi gini, muka yi gini, interest ɗin sai mu yi gini. To da haka muka yi ginin asibitin. Babba ne sosai, ta wanda kake biyowa ta bayan hanyar Airport Road ɗin nan, bayan ginin ne kake gani. Actual ginin yana daga can. Eh, yana daga can abin nan face ɗin ginin ma, tunda ba nan aka bamu wannan layin aka bamu ba, face ɗin ginin ɗin yana daga can, amma babban gini ne sosai, kawai part of it kake gani in kana wucewa.
Domin wannan tana ɗaya daga cikin tambayoyin da wasu masu bibiyar DW Hausa suka rubuto, suka ce kamar a tambaye ki a ji ya kike ji idan kika zo wucewa kika ga har yanzu wannan wato wuri da ake kira International Cancer Center gashi na dai har yanzu bai kammala ba.
To ai bai kammaluwa, ba zai kammalu ba yadda suke so, saboda ai sai da kuɗi ake gini ko? To babu kuɗin da duk ake cewa ya is on record, ko mina nan. Iyaka wanda muka samu, iyakar za mu yi amfani da shi. To shi ne muka yi ta tattalawa, muka ta tattalawa, muna ginin muna tsayawa, muna ginin muna tsayawa, ba wanda ya san abin da muke yi. Har ya kai ga yanzu mun gama gini, mun fara negotiating da asibitoci.
Akwai wani mai bibiyar DW mai suna Muhammad Aminu Kabir ya ce kamar a tambaye ki a ji ya za ki iya misalta gwamnatin mai gidanki marigayi da kuma halin da ake Najeriya da take ciki a 'yan shekarun baya bayan nan.
To, ba zan iya cewa komai akan wannan ba. To ka gani ba 'yan siyasa ba kuma.
Yawwa, to amma akan wannan akwai wanda
Ni ma mata aure ce, so like any other housewife haka nake. Ina nan zanne da 'ya'yana da jikokina.
Wanne irin abu Hajiya Turai take a lokacin da bata komai yanzu da bata ofis?
To, still ina nan, ai akwai waye, akwai wani abu nan nawa wanda muke kula da tun lokacin ina first lady, wata ƙungiya ce ta waye wanda muna kula da mata da yara ƙanana. To har yanzu ba mu daina ba. Muna ƙungiyar na nan, muna biya, muna bi waɗanda ba su iya biyan school fees, muka tabbata ba su biya, muna biya masu. Waɗanda za su yi aure, mostly wasu irin orphans, marayu, za su yi aure, za a bugo a ce gashi gashi, za mu yi masu. In mara lafiya za a kawo mana mara lafiya a ce gashi, an da dai wannan WAEF ɗin muna yi. Amma tun da kaga yanzu akwai first lady a ƙasar, bai kamata a ce kuma ni na hito ina yin abubuwa in yi outshining nata ko wani abun nan ba. Saboda haka muna nan yadda dai muke yi, muna yin haka din. Sai kuma most of my time ina zanna in yi karatun Ƙur'ani, sai kuma jikokina kowace suna tare da ni.
Haka. To wasu kuma watakila suna tunanin su ce kamar tunda iyalanku sun ba wa Najeriya marigayi Umaru Yar'Adua, wanda jama'a suke nuna godiya, suke jin daɗi da rayuwarsa, kamar kuna da tunanin nan gaba ku kawo wani da za ku sanya shi a harkar shugabanci da ake ganin kamar ko ya gaje shi.
To, ai wannan sanin gaibu sai Allah, Allah shi ya san daidai. Shi ma marigayi Umaru bai ce yana son, bai taɓa cewa yana son ya siyasa ko ya mulki ba. Allah dai ya ce zai yi, kuma Allah ya saka shi ya yi.
Akan rubuta kamar a shafukan sada zumunta ki ji mutane suna cewa lokacin marigayi Umaru Yar'Adua akwai farashin shinkafa kaza, farashin kaza, farashin kaza da irin wannan. Idan kika ga irin wannan rubutun, ya kike ji?
To, alhamdulillahi, ka san in mutum ya mutu, duk abin da ya yi, in kai na kirki ana faɗin na kirki, zaka a kabarin ka har shi zaka ji ko? So nakan ji daɗi saboda duk abin da za a faɗa game da shi alheri ne. To duk wanda kake so kake jin ana hidin alheri game da shi, ba wannan ba abin da ya fi shi daɗi, jin daɗi a wannan a duniya.
Ko akwai wani saƙo da kike da shi ga 'yan Najeriya waɗanda suke rubutu suke nuna wato suke jin daɗin yadda shi marigayi ya rayu, misali irin rubutun da suke yi da irin wannan abubuwan, da akwai wani saƙo da kuke da shi ga irin waɗannan mutanen?
Miliyoyin mutanen nan muna masa godiya ƙwarai da gaske, kuma Allah ya saka musu da haira.
Kuma ina fata yadda suke rubutawa su ma za su yi ƙoƙari su kwaikwayi halayen shi. In aka sami irin su, kaga ai za mu ji daɗi a ƙasa ko? Ba ka ce mutum na da kirki, mutum na da kirki, kai ma sai kai ƙoƙari kai ma ka koyi halin shi na kirki ɗin. To in muka samu waɗannan, alhamdulillahi. Kuma muna masa godiya ƙwarai, Allah ya saka masa da haira.
Hajiya Turai 'Yar'aduwa, DW Hausa tana miki godiya sosai da kika shigo wannan dandali nata kuma kika bayyana, wato kika ansa tambayoyinmu.
To alhamdulillah, na gode ƙwarai. Kuma Ubangiji shi wanda muke magana a kan shi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi. Allah ya sa kabarin shi na daga cikin raudodin aljanna. Ni kuma da nake uwar gidan shi, Allah ya sa ni ce shugaban jagoran matan shi a aljanna insha Allah.
To amin amin, Allah ya gafarta masa kuma Allah ya ƙara haƙuri.
Amin.